Ƙasar Nijar, ƙasa mai tarin albarka, arzikin ma'adinai, kyawawan 'yan mata, cike da al'umma masu jajircewa.
'Yan Nijar, maza da matanmu, ga tuni muna ba ku.
Neman na kai, neman halak a duk faɗin duniya. A wannan shiri namu na musamman za mu yi duba ga tarihin ƙasar Nijar, yadda aka same ta, mutanen cikin ƙasar da kuma ci gaban ƙasar. Wannan shiri na musamman ya zo muku ne daga tashar ku mai farin jinin gaske mai ɗimbin albarka, wato Widen TV. Kuma kada ka manta ka tabbatar ka danna subscribe kuma ka danna ƙararrawa domin a duk lokacin da muka sanya ci gaban wannan shiri za a sanar da kai nan take. Nijar, ƙasa mai cikakken 'yanci. Ƙasar ta samo sunanta ne daga wani ruwa da ya ratsa cikin ƙasar, wato River Niger. Wanda ke kudu maso yamma ta ƙasar. Ƙasar Nijar ita ce mafi girman ƙasa mai faɗi a duk ƙasashen da ke yankin Afirka ta Yamma, wanda wannan ƙasa tana da girma wanda ya kai kimanin square kilomita 1,270,000 daidai.
Soyayya. Allah ya bar soyayya. Soyayya.
Nijar ƙasa ce mai sahara sosai, ƙasa mai albarkar noma da ruwa mai tarin yawa. Nijar ƙasa ce ta musulunci wanda mutanen ƙasan sun kai kimanin miliyan 22. Yawan musulman ƙasar kuwa sun kai kaso 99.3. Babban garin ƙasar kuwa shine garin Niamey wanda ke kudu maso yamma na wannan ƙasa ta Nijar. Wannan gari ya fi kowane gari tarin yawan jama'a, sannan kuma a wannan gari ne ake gabatar da mulkin ƙasar. Wannan ƙasa ta Nijar ta yi boda da manya-manyan ƙasashe na duniya da dama kamar su ƙasar Libya a ɓangaren arewa maso gabas, ƙasar Chadi ta gabashin ƙasar, Najeriya a ɓangaren kudancin ƙasar, ƙasar Benin ta ɓangaren kudanci maso yamma, ƙasar Mali ta ɓangaren arewa maso yamma, Burkina Faso ta ɓangaren kudu maso yamma da kuma ƙasar Algeria a ɓangaren arewa maso yamma na ƙasar. Ƙasar tana da shiyoyi guda bakwai: Agadez, Difa, Doso, Maraɗi, Tahoua, Tillabéri, Zinder da kuma Niamey. Manyan garuruwan ƙasar kuwa sun haɗa da Niamey wanda ke da yawan jama'a kimanin 978,029, garin Maraɗi wanda ke da yawan jama'a kimanin 200,000 267,249. Garin Zinder, wanda ke da yawan jama'a kimanin 235,605. Garin Tahoua, wanda ke da kimanin yawan jama'a 117,826. Garin Agadez, wanda ke da yawan jama'a kimanin 110,497, da dai sauran garuruwa manya-manya. Tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, ƙasar Nijar ta samu ilimi da ci gaba na Musulunci tare da dauloli da dama masu ɗimbin tarihi mai girma a duniya, kamar su daular Mali, daular Songhai, daular Sultanate, daular Borno, daular ƙasar Hausa da kuma daular Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Yaren da gwamnati take amfani da shi a ƙasar shine yaren Faransanci, wanda ake amfani da shi a ofisoshin gwamnati da makarantu. Amma mafi shaharar yare da jama'ar ƙasar ke amfani da shi shine yaren Hausa da kuma yaren Songhai. Sauran yarurrukan ƙasar sun haɗa da yaren Larabci, Buduma, Fulatanci, Tamashe, Kanuri da sauransu. Wannan ƙasa cike take da mata kyawawa, mazaje masu ƙarfin zuciya da neman na kai, wanda suke nan da dama a faɗin duniya, musamman ƙasashe da suka yi maƙwabtaka da ƙasar kamar ƙasar Najeriya, Algeria, Mali, Libya da dai sauransu. Mutanen Nijar sun kasance jama'a masu ƙaunar junansu, kishin ƙasarsu da son ci gaban ƙasarsu.
'Yan Nijar, maza da matanmu, ga tuni muna baku bisa taron da za a yi Nijar. Ƙasa 55 dangi za su taruwa Nijar.
Tare da taimakon jama'a a duk inda suka sami kansu.
Wasannin Francophonie.
A yau ƙasar Nijar tana da arzikin ma'adinai da dama kamar ma'adinin makamashin nukiliya wato uranium, albarkatun man fetur, gwalagwalai, ƙasar noma, ƙasar Sahara, ruwa da tarin jama'a masu albarka da himma. Za mu iya cewa ƙasar Nijar tana cikin jerin ƙasashe da ke samun ci gaba a kullum a duniya, kuma hasashe ya nuna cewa lallai ƙasar za ta zama wata babbar ƙasa mai ɗimbin tarihi a fagen ci gaba na duniya. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Idan kun ji daɗin wannan shiri namu, kada ku manta ku danna like button, sannan kuma kada ku manta ku danna subscribe button tare da danna ƙararrawa, domin muna sanya ci gaban wannan shiri za a sanar da ku daga Widen TV. Za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan tarihi, sannan kuma wasu abubuwa ne kuke so mu ƙara sanya muku a cikin wannan shiri namu mai ɗimbin albarka daga Widen TV. Mun gode.